To fa a yanzu haka dai gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf ya fito ya bayyana wa duniya inda ya ce 'yan daba da suka addabi jihar Kano to fa Ganduje ne ya ɗauki nauyinsu. Gwamnan Kano ya zargi gwamnatin da ta shuɗe dai da ɗaukar nauyin dabanci a jihar Kano. Gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya zargi gwamnatin da ta gabata shi da ta gabace shi da ɗaukar nauyin 'yan daba a Kano. Yayin da yake jawabi a gabanin taron majalisar zartarwar jihar da aka gudanar a ranar Asabar a fadar gwamnatin jihar, Gwamna Abba Kabir ya nuna damuwarsa kan halin taɓarɓarewar tsaro da jihar ke ciki, musamman ma a harkar dabanci. Kowa ya sani kafin mu shigo gwamnati, waccan gwamnatin da ta shuɗe ita ce ke ɗaukar nauyin 'yan daba, ita ce ke sa su suna yin abin da suka ga dama, suna cutar da al'ummar jihar Kano, in ji gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Sannan gwamnan ya kuma ce a lokacin yaƙin neman zaɓensa ya yi alkawarin kakkaɓe matsalar daba a Kano. Ya kuma ce bayan nasararsa a zaɓen gwamnatinsa ta yi ƙoƙarin daƙile matsalar, amma ya ce a cikin wata 2 da suka gabata wasu da ya kira maƙiyan jihar Kano suka maido da harkar daba, inda ya yi zargin cewa wasu sun ɗauko hayar wasu 'yan daba daga maƙwabtan jihohi domin su kawo wa zaman lafiyar jihar Kano cikas, a cewar Abba Kabir Yusuf. Sannan Abba Kabir Yusuf ya yi kuma barazanar fara kiran sunayen mutane da yake zargi da ɗaukar nauyin 'yan daba a jihar Kano. Haka kuma gwamnan ya nuna damuwarsa ƙarara kan yadda ya ce wasu na zuwa ofishin 'yan sanda domin fito da 'yan daba idan hukuma ta kama su, inda ya yi barazanar cewa duk mutumin da gwamnatinsa ta sake samu da wannan laifi to za ta gurfanar da shi a gaban kotu domin yin bayanin dalilinsa na ɗaukar nauyin 'yan daba a Kano. A baya-bayan nan dai jihar Kano na fuskantar faɗace-faɗacen daba waɗanda ke cin karensu babu babbaka a wasu unguwannin a jihar Kano, lamarin da ya sa al'ummar jihar Kano ke kwana da ido ɗaya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu da yake ta faruwa a jihar Kano. Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya da ma arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Amin summa amin.